Allah ya shirya mu baki ɗaya, Allah ya mana jagora. Bayanin da nace zan yi akan cutar sikila bayani ce mai sauƙi, kuma bayani ne wanda bai da tsayi. Dama da cutar sikila da wani cuta ne je nace sai yau zan yi magana. Cutar sikila, sikila cuta ce da malaman musulunci suka hange ta ta hanya guda biyu. Na farko, suna mata kallon mahanga tana alaka da cutar aljanu. Dalilin su ko shine saboda likitoci sun ba da jawabi akan cutar sikila, sun ce sikila cuta ce wacce take alaka da ɗan adam kafin ya zo duniya, wani lokacin ana samun cutar ta jini. Na biyu kuma suka ce ana haihuwan yaro da shi. Na uku kuma suka ce in ya ɗauki lokaci yana ba da wahala, har akan ce in ya kai shekara kaza bai mutu ba to zai rayu. To na farko dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cikin hadisi, shedan yana cutar da ɗa lokacin da ake saduwa da uwarsa babu addu'a. Na biyu kuma malaman sunna suka tabbatar mana cewa aljani yana yawo ta magudanan jini, sikila kuma sun ce cuta ce take alaka da jini. Na uku kuma likitoci sun gamsu cewa sikila tana da wahalar magani. Shi yasa malaman sunna suka ce duk lokacin da kaga marar lafiya yana shan wahalar jinya, abu uku ake dubawa. Na farko, ko maganin bai dace da ciwon ba. Na biyu, ko maganin ya dace da ciwon amma akwai halittar da yake ɓata maganin a jiki. Na uku, ko kuma da likita da maganin, likita bai san maganin ba kuma yana ba wa mara lafiya maganin da yake sha, a taƙaice yana jinyan abin da bai da ilimi a kai. To sikila in tana wahalar da namiji ko mace, hanya guda uku ake bi. Treatment na yara daban, treatment na maza daban. In har yaro ya kasance sikilarsa ta kai ga jininsa yana ƙonewa, rama ya bayyana, ciwon ƙashi, tsananin ciwon kai, ya kai ga yaron har yana bushewa, suka ce to ga magungunan da ake haɗa masa. Na farko, Abu Ubaid yana da fahimtar cewa duk wanda yake fama da cutar sikila, in aka samo masa ma'ajumul qustul hindil bahari. Yaya ma'ajumul qustul hindil bahari yake? Shine ana zuwa a samo garin qustul hindil bahari da manzon Allah ya tabbatar da warkar da ciwo guda bakwai a tattare da ita. Sai ki samo qustul hindil bahari, sai ki samo zuma. Zuman da zaki samu akalla a samu kamar lita guda. Qustul hindil bahari akalla ki samu kamar cikin cokali 20. Sai kuma ki samo garin habbatis sauda kamar cokali 10. Sai ki samo kuma gari na sanamaki kamar cokali 10. Sai ki haɗa su waje ɗaya. In kika haɗa su waje ɗaya, to duk garin Allah in ya waye ana buƙatar ki dinga ɗaukan wannan maganin kina zubawa a cikin ruwan zafi, kina bashi yana sha tare da madara. Wannan yana da tasiri sosai akan sikila. Sannan kuma in yana fama da ciwon ƙashi ko ciwon gaɓoɓi, shi kuma man tafannuwa ake samu da zait qustul hindil bahari, sannan kuma da man na'ana a dinga shafa masa. Ko ke ne yanzu jikinki ya mutu, kina fama da ciwon gaba, ciwon jiki, in kika samu man na'ana kika shafa jikinki, kafin ki tashi a bacci kin daina jin ciwo insha Allah. To wannan kenan. Sai na biyu akwai ma'ajumu shifa. Ma'ajumu shifa, malaman musulunci suka ce duk wata cuta da kuka sani a duniya tana shiga. In dai har ciwo ne wanda take bin jini, ana iya bayarwa. Wannan ma'ajumin shifa suka ce mai ciwon hanta zai iya sha. Suka ce ma'ajumin shifa mai sikila zai iya sha. Suka ce ma'ajumin shifa mutumin da jininsa yake yawan karewa a jikinsa, kamar yana da wannan ciwon blood cancer, suka ce zai iya sha. Shi kuma ku saurara ku ji. Na farko ana so a samo zuma kamar lita 2. Na biyu kuma ana so a samo zaitun, ai a samo garin habatu sauda, aƙalla a samo kamar cikin gwangwanin madara 2. A samo garin, a samo man zaitun, a samo man zaitun kamar 125 mil, a samo man habatu sauda kamar shi ma 250 mil, a samo kamar man kwakwa 400 mil, a haɗa su waje ɗaya. In aka haɗa su waje ɗaya, kullum da safe ana so sha cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma. Amma wannan jinyan ana yin sa na tsawon wata 6 ne. In yayi wata 6 yana sa ana samun sauƙi. Na uku, za a iya samun man kwakwa mai asali na kyau, a samo man habba mai kyau, a dinga zuba masa a cikin ruwan ɗumi, da safe ya karya da shi, da rana ya sha, da daddare ya sha. Shi ma kuma ana so ya samo man na'ana da man tafannuwa da man habbatu sauda, ya zama su ake shafa masa a jiki. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah abubuwan da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sa mana daga cikin mutanen kirki.
At-takbir. So muna addu'a da kuma fata alkhairi zuwa ga malam. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafi alkhairin sakamako duniyarsa da lahirarsa. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da irin wannan zaman da malam yake yawan yi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga sharrin dukkan wata fitina wadda ke bayyane da wadda ke ɓoye. Muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi, abin da yake tsoro Allah ka fi mu sani, Allah ka amintar da shi. Ubangiji Allah ya ƙara ilimi albarka, ya sa ga baki ɗaya mu gama lafiya. Malam, mai wannan tambaya take cewa, assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne yake fama da zafin makoshi, sai ya ji makoshi suna mai zafi kamar an saka wuta. Malam, wani magani ne ya kamata ya amfani da shi?
Zafin makoshi a cikin littafin At-Tadawi bil Ashaf wan Nabatat ya ɗauko tun daga kan makogoro har zuwa ƙirji. Na farko ya ce amradul burudul jins, cutar sanyi tana iya haifar da haka. Amma wannan zafin makoshin yana sa masa mura, yana sa masa ciwon kai, yana sa masa tari. In ba a samun ɗaya daga ciki, abin da ya kamata ya amfani da shi shine ya tabbata duk lokacin da ya samu lokaci zai dinga shan man na'ana sau uku a wuni. In ya sha man na'ana, shi ya sha ruwan zafi, kuma sai ya shafa man na'ana a wuya. Wannan zai samu sauƙi da izinin Allah. Wallahu a'lam.
Wanda take cewa, malam, assalamu alaikum. Malam, nakan jikina na min kaikayi, kuma wani lokaci idan ya min kaikayi sai in ga abu na ƙurarraji kamar cin naka ta cije ni. Malam, ya kamata na yi amfani da shi?
Wannan cutar fata ce amma wanda take cikin jini. Abinda ake buƙata na farko shine sabulun da take amfani da shi za ta daina, man da take shafawa za ta canza. Wani lokaci canjin sabulu da canjin man shafawa yana iya sa fata in bai gamsu da shi ba wani abu ya faru. Wani waje kuma akwai canjin ruwa. Yanzu misali in kika tashi kika tafi ƙasar kudu, yanayin ruwansu sai kiga an samu matsala, haka ne? Ko kuma yanzu kika tashi daga Bidda kika tafi wani gari sai kiga an samu canji. To ita abin da za ta yi shine man habatu sauda za ta je ta nema. In ta samu man habatu sauda za ta dinga shan sa cokali uku a wuni so uku, cokali ɗaya da safe da rana da yamma. Kuma ta samu man habatu sabulun habatu sauda, tana tafasa garin habban, tana wanka a matsayin tana sa shi da shi da kan tufa. To wannan kurajen in ta yi wanka da ruwan da sabulun habba, bayan ta sha kuma ta shafa man habba, ta dinga shan wannan man habba, da izinin Allah zai kashe na ciki kuma zai kashe na waje. Wallahu a'lam.
Malam, wani suke cewa, assalamu alaikum malam, wani magani ne mutum zai amfani da shi domin maganin faso na kafa?
Shi faso na farko akwai halitta, akwai yanayin fata. Ni shawarar da nake bayarwa shine in haka da zafi kafan yake fashewa, halittar jikinta ne. In kuma sai sanyi, abin da za ta yi shine sai ta dinga amfani da safa da sau ciki, yana ragewa insha Allah.
Malam, wani suke cewa magana akan plantain, wannan ayaba da ake bayani, shi mutum zai iya amfani da plantain busasshe?
Ina yan boko a nan? Wannan ayaba da ake cinsa me sunansa da turanci? Wancan kuma da ake soyawa ake ci me sunansa? Ta akwai bambanci ko?
Saboda haka tunda akwai bambanci, almauz aka ce, mauz kuma shine noman ayaba. Amma shi wannan mauz din shine a je a samu ɗanye wanda bai gama bushewa ba a yi amfani da shi, ba busasshe ba. Busasshe wanda ya nuna baya bushewa, amma wanda yake ɗanye bai fara ba, in kika yanka shi yana saurin bushewa. Kuma ko mata mai ciwon hanta in tana haɗa shi da madara tana sha, yana taimakawa, kuma yana sauƙaƙe naƙuda da wahalan ciki. In mace tana fama da ciwon ciki na wata ɗaya, wata biyu, ta haɗa zuma da garin mauz, ne mauz, ayaba, tana sha. In kuma ta samu garin mauz, garin ayaba, tana sawa a maza tana sha, duk yadda ulsa ko yana ana ta azumi ta, insha Allah sai ta azumi. Wallahu a'lam.
Na wannan take cewa wannan magana akan wannan ruwan kan da aka bayani, wani kala ne kamata a amfani shi?
Eh, kal ɗin da aka sani shine kal tufa, jam ya fi kyau. Shi ma jam kuma kala biyu ne, akwai mai tsada, kala uku ne, akwai mai tsada, akwai mara tsada. Akwai wanda shi aka kawo a nan garin, nawa ake sayar da shi? Ha? 100, to abin shi a 600, haka ne? To akwai kal tufa guda ɗaya da na sani, kal tufa guda ɗaya da na sani ya kai riyal 150, naira 18,000 kuɗin Najeriya. Hawa hawa ne. Saboda haka kal ɗin zai ke amfani da na ya kamala.
Wannan take cewa malam, magana akan kwakwa, shin kwakwa da aka niƙa shi ne zai amfani da shi, kuma wanda aka fasa nan take za a sha?
Wanda aka fasa nan take shi ake sha mana.
Wannan take cewa malam, assalamu alaikum, wai magana akan hulba, mutum zai yi amfani da ta Misira?
To shine man ko garin? Gari? Mai na Misira yana da kyau, na Sudan yana da kyau, na Algeria yana da kyau, in dai man hulba ne na waje. Wanda ba mu yadda ba shine wanda ƴan umu baƙaƙe suke haɗawa, shi an gano man gyaɗa suke haɗa shi da wani abu suke yi.
Na'am, wannan take cewa malam, mace ce take fama da farin ruwa, ina nufin an yi bayani akan farin ruwa ɗin ko?
Mun yi magana kan infection.
Sai a nemi kasin. Wannan take cewa malam, assalamu alaikum, na kasance idan ina jin yunwa jini na yana yawan mutu, jikina yana yawan mutuwa. Malam, me ya kamata na yi?
Tana da chronic ulcer. Ha, ayin jikin ya mutu ma har da hajijiya da hazo-hazo. Saboda haka wannan kuma illan wannan ulcer, bayan mutum ya ci abinci, wani lokacin ku kiyaye, in mutum ulcer yana sandansa, sai ka ci abinci ka huta sai ka ji jikinka ya mutu. Ulcer yana haka. Ita wannan abin da za ta yi na farko shine ta je ta samu garin hulba ta tafasa ta dinga shansa da madara na sati, in Allah ya ga ta rabu da shi har abada.
Wannan tana magana akan zafin jiki da faɗuwar gaba, shi ma kuma an yi bayani akan shi ko?
Mun yi bayani jiya.
Yana wannan sai sa yawanci tambayoyin suna alaƙa da sun da aka.